Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, yau hudubanmu ya kasance ne akan ibada. Ibada kalma ce balarabiya wadda a Hausa ma ana cewa ibada. Malaman larabci suka ce ibada ma'anarta miƙa wuya da ƙanƙan da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Malaman islahi na istislah, masanan kowane ɓangare na ilimi, suka ce shine dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so kuma Allah ya yarda da abin, to ya zama ibada. In Allah yana son abin kuma ya yarda da abin kuma ka yi shi, to ka yi ibada. Shi sa ibada na da yalwa, yana da faɗi. Rayuwar musulmi gabaki da ibada ne, da bacci, da tashi, da cin abinci, da zuwa kasuwa, da zuwa ofis, da ɗaura ɗamara na tsayawa a bakin a ƙasa da ƙasa na kar kayayyaki su wuce sai da dalilai na ƙasa, ko tsaye da direba da hana shi gudu da waye, duka duk ibada ne. Duk abin da ka sani ana yi wadda ce Allah ta'ala yana son ai abin, to wannan abin ya zama ibada. To shi sa malamai suka ce dukkaninmu bayi ne, da wanda ya yarda da wanda ya ƙi. Allah ta'ala ya faɗa haka a cikin Alƙur'ani mai girma. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa dukkaninsu bayin Allah ne. To nan kaga har kafiri zai ji mamaki a ce shi ma bawan Allah ne. Wata rana muna wani program da wani wanda ba musulmi ba, shahararren malamin a kanisa a ƙasa ga baki ɗaya, kuma ana kallon wannan tashar ta wannan barnamij a ƙasa ga baki ɗaya. Sai aka tambaye shi, aka ce ku tsakaninku da Allah, matsayinku da Allah menene? Yace su ayan Allah ne. Ni ma aka tambaye, nace mu bayin Allah ne, su ma kuma bayin Allah ne. Da aka kawo dalilai, aka kawo dalilai, nace kai bawan Allah ne, sai ce su ma wani lokaci su ma bayin Allah ne. Ai ba ka da wani lokaci, tunda ba kai ka halicci kanka ba, baka kuma san yadda aka yi ka ba, baka ba da komai ba cikin yanka, yaushe zaka zamanto kai wata tsiya? Duk wanda yake ma gardama, ka tambaye shi ka ce yaushe zai mutu. Domin idan ka tambaye shi yaushe aka haife shi an gaya mashi, da ba a gaya mashi ba bai sani ba. Duk rigimansa bai san yaushe aka haife shi ba. Amma an gaya mashi yanzu zai ji daɗin gaya maka an gaya, amma in ka tambaye shi mutuwarsa bai san yaushe zai tafi ba. Sai ka bawa ne shi. Dukkan mu bayin Allah ne. To amma musulmai mun gode ma Allah da muka yadda muka miƙa wuya muka ce mu bayin Allah ne. To bawan Allah shi ke cewa kamar yadda Allah ta'ala ya umarni cikin Alƙur'ani, da sallah, da rayuwa, da mutuwa, da yanke-yanke, da duk abin da kake a ofis da gida da kasuwa ko ina, duk ibada kake yi. Kuma ka miƙa wuya ga Allah miƙawa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ambata, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya ka a wannan al'umma. Annabawa gabaninsa su ma haka suka yi, sun miƙa wuya. To duk wanda ya ɗauki wannan matsayi irin yadda muka ɗauka, to ya sani ibadu sun kashi kashi kashi. Akwai ibada na dole, ka ji yunwa dole ka ci abinci ko ka mutu, ka yi rashin lafiya ko ba ka so, ai kai bawa ne. Ka nemi wani abun a hana ka, shugaban ƙasa akwai abin da zai nema a hana shi kuma ta hannu, bare kai ko ni, saboda bawa ne. Da kai wata tsiya ne ai da ka samu, sai abin da Allah ya so. Kana cikin jama'a idan cikin ka ya buga, ko sarki ne kai, ka fita a guje ka je ka biya buƙata, dole ka, don kai bawa ne, ko kuma kai abin kunya. Saka dan adam bawa ne, Allah barin shi yayi kawai da cewa in ya ga dama ya bauta masa, idan ya ga dama ya ki, yana jiransa, amma bawa ne. To amma mu da muka yadda mu bayin Allah ne, to babu shakka mu yi ibadan nan da Allah ya dora mana, mu yi ibadan nan da Allah ya dora mana. Kuma Allah ta'ala ce bai halicce mu ba sai dan wannan ibadan, da mu da aljan. Kuma abin da yake buƙata a wajen mu ibada, azurtawa yana hannunsa. Domin yau barna da yawa a Najeriya ana yin sa ne don neman arziki. Allah ta'ala ce arzikin yana hannuna, ban ce ku ciyar da ni ba, ban ce ku azurta ni ba, ni zan azurta ku. Abin da nake so a wajen ku ibada. Shi yasa a magabata wani kissa mai ban mamaki mai kyau, Magabata tun a lokacin su ana irin surutun da muke yi, a kaza yayi tsada, mai yayi abin nan a kasuwa, tumatir yayi tsada, kullum sai ka sa mutum yayi awa 3 maganan tsadan nan kawai ke, kuma shi bai iya rage komai. To a magabata aka samu majalisa ana ta maganan tsada, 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 gero yayi tsada, kama da ake yin biredi yayi tsada. Wani bawan Allah ya zo ya same su ya ce, ah, aka ce kai baka ce a komai, ya ce mai zan ce, ina ruwana da wannan? Aini Allah ta'ala cewa in bauta masa, arziki nasa ne, ko ana sayar da gero shi ne kaman kam, in ana sayar da gero $10 ba matsala ta bace, matsala ta in bauta ma Allah kawai shine nawa, amma arziki yana wajen mai shi zai bani. Dalilin sa wannan aya, wa ma umiru illa liya'budullah, shine umurni, mukhlisina, ku bauta Allah kuna masu wato ainihin ikhlas. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin, Allah baya son arzikinka. Wa ma uridu an yut'imun, Allah baya son ka ciyar da shi. Inna Allah huwa Razzaq, shi Allah shine mai azurtawa. Zu quwwatul matin, mai ƙarfi, ƙarfinsa baya iya, ba wani wanda zai iya ja da shi. Shi yasa shi wannan magabacin ya ce ba ruwana da wannan hayaniyar, sai in je na yi zikiri, na yi salati ga Rasulullah, na karanta Alkur'ani a lokacin da kuke wannan hayaniyar, domin ba ɓangare na ba ne. Ɓangare na ibada, ɓangaren Allah ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ta yaya za a yi shi ya sani. Kenan idan ana sai da gero ƙwaya ɗaya ₦100, ₦1000, shi wannan bawan Allah ba matsalarsa bace. Matsalarsa kada ya samu saɓani tsakaninsa da Allah wajen ibada. Mu yanzu muna da wannan tunanin. Mutum ya kasa sallar minti 10, amma ya awa 3 yana bayani akan yanayi yadda aka shiga. Ko ba zai gyara komai ba, ko ba ibada ya ƙara ba, ba istighfari ya ƙara ba, ba wani abu ya ƙara ba, illa ƙara zunubi wani lokaci ba kai sa'a ba. To yawa masu girma, ibada aka samu zo mu yi a duniya, ita ce aikinmu na farko, duk wani abin da zai biyo baya kaɗan ne. Allah ya sanya mu cikin bayansa masu yin ibada. A wannan ɓangaren akwai ibadu daban-daban. Akwai na harshe kamar ka ce la ilaha illallah, istighfari, zikiri. Akwai na zuci, kaɗaita Allah, yadda da mala'iku, yadda da littattafai, duk na Allah ne, can cikin zuciyanka yadda. Akwai na ajihu, ka ba da kuɗi fi sabilillah. Akwai na jiki, ka zo kai sallah. Akwai wanda ya gwamutsa biyun, da jikin da kuɗin, kamar aikin haji ko umra. To abu na ƙarshe, mu yi hattara da shedan. Shedan baya son kowa, kamar yadda yake kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, haka baya son kowanne mai shiga aljanna. Kowa baya so. Saboda mu da muka miƙa wuya, shedan sai ya yi iya abin da zai iya, sai dai in taga ya taga gare shi. Daga cikin abin da ya samu ya nasara akan al'umma a yau shine kirkiro wasu abubuwa da ba addini ba, an maida wayannan abubuwan addini. Domin shi addini ibada ba da ka ake yin sa ba, ba da ka ake yin sa ba. Ana yin sa ne da nassi, ba kuma ana yin sa ba ne cewa iyaye da kakanni sun gada. A ba a yin sa da haka. Abinda aka ce ka yi kawai, idan duk Najeriya suka ce ba za su yi ba, kai ka yi shi, shine ibada. Idan mutum bai fahimci wannan ba, to wallahi gobe kiyama zai yi da dama, saboda sharrin shedan. Ibada kuma ba wai dan an ce abun yana da kyau ba sai ka ce ai shikenan ba, sai an ce ka yi. Domin da yawa cikin malamanmu suna ɓadda mutane, sai su ce waye ce kaza ba kyau, waye ce a'a, waye ce ai abun shine matsala, ai ba wai kaza ba kyau ba. Yanzu sallan juma'a dukkanin mun yadda raka'a biyu ne, kuma liman zai karatu ana ji ba yayi huɗu ba. A cikin salloli tafi kowace girma. Da liman zai sha nishaɗi ya ce a zuba raka'a huɗu, sallah ta yi, sallah ta yi, sallah ba ta yi ba. Kuma an karanta Qur'ani, kuma an yi sujada, kuma an yi ruku'i, kuma ranar juma'a, a lokacin juma'a, me yasa ba ta yi ba? Allah bai ce a yi ba, manzon Allah sallallahu bai karantar ba. Akwai abin da ya fi wannan sallan kyau, amma ba za a karɓa ba. Shi yasa duk zikirinka, duk istighfarinka, ka nemi yadda manzon Allah sallallahu ya ce a yi ta. Wallahi idan ka bi wasu malamai, gobe kiyama za ka samu kanka cikin halaka. Ibada ne, amma sai ka yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi. Idan baka yi shi ba, wallahi ka halaka. Saboda haka mu yi hattara, kar mu bari guguwan wani hayaniya ya kwashe ka. Ba ruwanka da kowane malami, kowa ya shi. Malaminka Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da zai ma fatawa na ibada wadda kake yi don ka tsira, ya gaya maka yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kawai, ba wani tatsuniya. Idan ya ja maka wani abu ka yadda, ka halaka, ya halaka ka. Manzo sallallahu alaihi lokacin da yake bayani wa sahabbai cewa za a zo a samu mutane, cikin mutanensa kowa na bin abin da ya ga dama, sai ya ja layi ya ce wannan ita ce tafarki na miƙaƙƙa, duk wanda ya bi wani kwana ba za mu haɗu da shi ba har gobe kiyama. Ka tambaya ba kunya, domin lahirar ka ba maganar kunya a ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, in aka haka aka ce ayi sai kai, in ba haka ba wallahi duk kyawun abun ko sallan juma'a ne ka batta. Shi yasa manzo Allah sun ce duk wanda ya kirkiro wani abu ba mu muka sa shi ba, an maida mashi wannan abu. Duk wanda ya wani aiki ba mu muka sa shi ba, an maida mashi wannan abu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya dora mu akan turbabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.